وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
على محمد. إن شاء الله za mu tashi karatun Alfiyatu ibn Malik wa hadfu ma yu'lamu ko wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa Zaidun qul danif fa Zaidun istughniya anhu idh urif wa ba'da lawla ghaliban hadfu al-khabar hatmun wa fi nasi yaminin dhastaqar wa ba'da wawin ayyanat mafhuma ma'a kamithli kullu sani'in wa ma sana'a سيم وقبل حال لا يكون خبرا عن الذي خبره قد أضمر كضربي الأبد مسيئا وأتم تبييني الحق منوطا بالحكم. Nan babu ya ƙare aiki lawan? Eh? Babu ya tsaya a nan wa akhbaru bisnaini aw bi aksara an wahidin ka hum saratun shu'ara. Alhamdulillah. Wa hadfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu Zaidun ba'da man indakuma. Mallan ya ce wa hasfu ma yu'lamu, shahi duk abin da aka iya sanuwa wanda karina na iya gwadi ne, to ja'izun, ya halalta, saboda ya gabatar da inda kake iya shahi mubtada, saboda ana iya gano shi. Idan nace kaifa Zaidun, kana cewa danifun, kaga Zaidun danifun. To sannan kafin haka yayi misalin abin da yake da suna, misalin inda aka iya shahi kuma labari, shi ma an ka ambace shi. Mu kan ga kana iya shahi mubtada ka kawo labari kawai, kana iya shahi labari ka kawo mubtada kawai, ya danganta daga qarinat. In ni ce kaifa haluk, kaga misali hali sahih, to an wadatu daga kawo hal, saboda cikin kaifa haluka akwai shi. Shi yake magana duk lokacin da abu an san shi, to shikenan. Man anta? Yusufu, ana Yusufu. Sali ba sai an koma kawo ana Yusufu don da cewa man anta, an ga man da anta. To don haka ga duk cikin tambaya game yadda suke cewa, to akwai rabin amsa, akwai rabin amsa. Duk lokacin da aka kawo su'al, to abin da ɗaya ake so ka kace abin da ke dalala zuwa ga istifhami, sauran abin da ya rage nan za ka ɗauka a jawabi, nan za ka ɗauka. Man Yusufu, wa ake ce ma Yusufu? To sai ka shahe man ɗai, sai ka ce Yusufu huwa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Duk lokacin da aka yi tambaya, to rabin tambayan nan shine farkon amsa ka, matashin amsa. Wa hazfu ma yu'lamu ja'izun. Don haka kenan idan aka tambaye ka hal anta sahihun, to gaba ɗaya kana iya shahi da anta da sahihun ɗin, sai ka kawo jawabi na'am aula, saboda in ka ce na'am an san ana sahihun, in ka ce la an san ana lastu bi sahihin. Kaga an riga an gano. Wa hasfu ma yu'lamu ja'izun. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allahu. Kaga Allahu ai ba sai an koma mai ta khalaqa as-samawati wal arda ba. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an, wasaukar da ruwa daga sama, ce Allah. Ba sai an ce Allahu nazzala alma'a minas sama'i ba, saboda an san wannan cikin tambaya. Don hakan ga wa hasfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu Zaidun, kamar yadda kake cewa Zaidu, ba'da man indakuma, bayan tambayar mai tambaya ce man indakuma, wane ne gun ku kudu, wannan na ukun ku, sai ce Zaidun. Man indaka? Zaid. Ma indaka? Kitab aw qalam. Kaga shikenan. Wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu Zaidun ba'da man indakuma. Wa fi jawabi kaifa Zaidun qul danif, ga jawabin kakashin yanayin Zaidu yake, qul ka ce danifun, Zaidun danifun, bai da lahiya. Amma sai ka wadatu ka ce marid, bai da lafiya. Kaifa Zaidun? Eh, kaga fa Zaidun istughni anhu, Zaidu an wadatu daga gare shi, iz urifa, dun an san shi, an riga an san shi cikin farko. Sai ya ce ni wa ba'da laula ghaliban hazful khabar hatmun wa fi nas yaminin zastaqar. Kaga hasfu shahi labari, wa ba'da laula ghaliban hasful khabar, hasful khabari shahi labari hatmun wajibina, ko kuma wa ba'da laula ghaliban hasful khabar, shahi labari bayan laula, to ya tabbata mahirin jayi, mahirin jayi. Idan aka kawo laula, laula Zaidun la akramtuk, ai laula Zaidun mawjudun la akramtuka, da ba dun Zaidu na nan ba To na girmama ka. Laula zaidun, sai ka ce la akramtuka. Kaga an kawo mubtada ai, laula zaidun. To zaidun din ga mubtada na, ina labari ne? La akramtuka jawabin laula na, laula shartiyya ta. Laula zaidun mawjudun la akramtuka, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd. Kaga walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd mawjudun la fasadat al-ardu aw lahuddimat sawami wa bi'un. Kaga fadlullahi mawjudun, daf'ullahi mawjudun, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Kaga mawjudani aw mawjudatani, sai an ka shahe mi labari. Wa ba'da laula ghaliban hasful khabar hatmun. Wa fi nassi yaminin zastaqar za wanga shahi labarin dai hawa yau la azuruk, ko wa aimullahi la azuruk, ko ka ce la amruk la azuruk. Kada ba wallahi tallahi billahi ba, a'a, nassin rantsuwa ainihi gundarin kalmar da ke dilala zuwa ga alƙasa. In ka ce wa aimullahi, wato wa aimullahi, aimullahi qasami shine rantsuwa ta, la azura, la azuru kuma ziran, sai ka shahi qasami, kamar fa sabrun jamil din, fa sabri sabrun jamil, ko fa sabrun jamilun sabri. To duk lokacin da aka kawo nassi na rantsuwa, ma'ana aka ce la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, la amruka qasami, wanzuwar rayuwarka, muddar rayuwarka ita ce rantsuwa ta, innahum kaza wa kaza. Wa aimullahi, rantsuwar Allah, qasami ita ce rantsuwa ta, la akramtuka, wallahi zan girmama ka. To kaga la akramtuk jawabin rantsuwa na, don rantsuwa na buƙatar jawabi, amma ta rantsuwan nassi nata mubtada na, ina labarin mubtada? Babu shi. Maka sun ka ce wa aimullahi mubtada'un, ina labari? Babu shi. Sai ka ce qasami ɗin nan, ko wa aimullahi qasamu zaidin la yazuruka, ai rantsuwar Allah ita an rantsuwar zaidu bai kai ma ziyara, don a hito ma da mubtada labarin ka garfa ta. Dan an ce qasami ya ul munasaba ɗin nan, wannan abin ga ya ul mutakallim munasaba ta kasara. Amma an ce wa aimullahi qasamu zaidin, aimullahi ita an rantsuwar zaidu, la yaf'alu kaza wa kaza. To ƙwarai, qasamu shine qasami, wa aimullahi wannan jawabi na. Don haka ga shine ya ce wa fi nassi yaminin zastaqar wa ba'da wawin. Haka nan bayan wawu ayyanat da ta ayyanar da mafhuma ma'anar ma'a ma'a. Idan aka samu wawu ta biyo bayan mubtada, lokacin da aka adabta an kawo mubtada, to don haka ga sai aka kawo wawu an kai adafin mubtada da wani abu, sai dai abin da an ka adabta mubtadan da shi, wawu din ga ma'anar ta ma'a, to ita ma ba a buƙatar kawo labari. Don shi misali ce kullu sani'in wa ma sana'a, kullu sani'in dukkanin ma'aikaci, wa ma sana'a tare da abin da ya aikata, ai kullu sani'in ma'a san'atihi mustahiban, ba su rabuwa, tare suke. Sai an ga shahi mustahiban. Duk lokacin da aka samu wawu mai ma'anan ma'a aka yi adafinta da mubtada, to shikenan ba sai an kawo ni ba labari. Don shi ya ce ka misli kullu sani'in wa ma sana'a la yakunu khabara an alladhi khabaruhu qad udmira, wa qabla halin la yakunu khabaran an alladhi khabaruhu qad udmira. Hakan gaba a kawo labari, shahi labari akai. Qabla halin, in an ka samu wato shi labarin ga ya to gabanin wani hali, la yakunu khabar, wato shi halin ga ya taho qabla ha, wa qabla halin la yakunu khabaran, gabanin hali an samu mubtada, sai ga hali, halin ga la yakunu khabaran, baya da za a iya kasance labari, anil lazi akan abin nan da yake khabaruhu labari ne qad udmira an ɓoye shi. Mubtada yaka magana, kila ina maka da kila zai heto. Wa qabla halin la yakunu khabaran an alladhi khabaruhu qad udmira. Kada radiya al-abda musi'an wa atamta bini al-haqq manutan bil hikam. Wa qabla halin la yakunu, ana shahi labari yaka magana, qabla halin la yakunu khabaran. Idan aka samu mubtada, abin da yake nufi nan ga mubtadan nan, wato ya zamanto masdari, masdarin da yake kuma zai yi aiki irin aikin fi'ili ne. Yanzu shurbun masdari na, aklun masdari na. To kowane daga cikinsu da ire-irensu, su nasrun shi ma masdari na, suna aiki irin aikin fi'ilinsu. Ma'ana Ko wani sunan mun kawo shi mai mata adiyana. Sai yanzu in za ka cewa ina cewa sharibtu, sharibtu alma'a, kaga alma'a maf'uli na. To in ni ji amfani da masdari sai in ce shurbi. Yawwa, kaga shurbi alma'a nuwa ma a nasba shurbu ɗin ga shurbi ma sha na ruwa. Sai ni ce sari'an, shurbil ma a sari'an, sha na ruwa alhali yana mai gaggawa. Shin shan ga na gaggawa ko ni ka iya gaggawa? To sai ka diba mi an mubtada shurbu ɗin ga. Wanga halin ga bai yiwa ya zamanto hali na daga mubtada, don ashurbu la yattasifu bis sur'ati. Shi kashin kai ne a ce shan gana ka gaggawa, sai dai sahibu shurbi, mai sha, shi zai gaggawa. To irin wannan duk an ka sami mubtada haka, an ka samu ga hali, halin ga shine abin ga qabla halin la yakunu khabaran an allazi khabaruhu qad udmira. Halin ga yanzu misali in an ka zo ana so sai a diba a gani shin halin ga ana iya mai sai ya zan labarin mubtadan ga, a ce shurbi sari'un. Idan ma'ana za ta basuwa ya zama to ayi majazi, ce shurbi sha na sari'un mai gaggawa na, yana sauri shishan. To sai a ce yana iya za a kawo wanga din, sai yana buƙatar sai an kawo labari. Sai ka ce shurbil ma a sari'an, sai ka ce hasanun, sai ka kawo mai labari in zai iya siffantuwa. Idan an ce bai ɗauka a siffanta shi da wannan, sai dai sahibu shurbi. To nan ga sai ka ce babu labari, shurbil ma a sari'an, shikenan larabcin ka ya ƙare. Abinda a fassara shurbil ma a shan ruwa da kun hagan na yi, iz kana sari'an, sai zan iz kuntu sari'an, iz kuntu sa'ad da ni kasance ina mai gaggawa shi na tsashin ruwa, ko kuma shurbil ma a iza kuntu sari'an. To yanzu kaga in ka diba shurbil ma a sari'an, ina iza kuntu din? Babu ta. Jumla iza kuntu ana kaddarta iza, ana kaddarta iz, duk wanda kasa. To sai ya zamanto iza kuntu ko iz kuntu din da ka shahi shi ami jumlar da ita Allah bari. Haka in kai larabcin ka dai kawai ce shurbil ma a sari'an, wanda ya san larabci sai ya ce akai yana nufin lokacin da ya sha ruwa, ya sha ruwan gana saboda yana gaggawa. To shi a misalin Maliki ya ce ka darbiyal abda musi'an, darbiyal abda, darbi buguna, al abda bawana, musi'an, shi ana iya cewa bugun ga shi ka sabawa, ni ka sabawa. Don haka ba a buƙata kenan kawo labari nan. Sai ka ce kawai darbiyal abda musi'an, ma'ana bugun garmi wa bawa na iz kana musi'an, sa'ad da ya kasance ai mara kirki na, ko iza kana musi'an, in ya kasance mara kirki sannan zan bugai. To shine ba za ka kawo iza kana ba ko iz kana wurin. Wannan jumla iz kana ko iza kana ita ammi ita Allah ba da mubtada. Naka darbi al abda, darbi mubtadana min babi idafati al masdar ila fa'ilihi, al abda maf'ulun bihi na mansubun, musi'an halun na min al abdi, wal khabaru mahdhufun taqdirihi darbi al abda iz kana musi'an ko iza kana musi'an. Jumlatu iza kana musi'an hiya al khabar. Wannan kenan shine wa ba'da minana wa qabla halin. In an ka samu labari kuma sai zamanto jumla na qabla halin, gabanin hali, la yakunu, shi halin bai zama wa khabaran, bai iya zama ya zan labari. Halin ga da an ka samu yanzu musi'an ba shi a hali ba, to musi'an din ga bai iya zama labari anil ladhi, akan abin nan da khabaruhu labari ne kad umira an ɓoye shi. Ni Allah ni an mubtadan mu cikin jumlan nan darbi, darbi to bai da labari, an ɓoye labari ne. To musi'an ɗin ga sai a diba a gani, ana cewa darbul abdi, bugun bawan gada ne, ko darbi al abda, sai ka ce bugun gada ne musi'un, ai wannan bugun bai da kirki. Ana siffanta shi da rashin kirki bugu ba bai, sai dai a siffanta yaro da rashin kirki ba wani. To don hakan ga wanga sai a bar shi hali ne, yana na hali ne. Amma an ce ma ga mubtada an samu, ga al'abda ɗin ga ɗan ka ƙara aikin kare na masdari, sai ka ce musu an samu hali. Shi ko duk an ka samu mubtada ni aka jira labari. Wal khabaru juz'ul mutimmul fa'ida kallahu barun wal ayadi shahida. To babu labari, dan Malik ya ce haka kawo labari. Wa atam tabyini al haqq manudan bil hikam. Wa atammu tabyini, mahi cikar bayyana suwata al haqq gaskiya, Manuɗan alhali ne na wanda ya dunkulu, an ka dunkule bil hikami da hikimomi. To ana jiran labari. Atammu tabyini alhaqqa manuɗan bil hikami, mahi cikar bayyana suwa ta gaskiya, alhali shi gaskiyar na yana wanda at wato wanda an ka kewaye da hikima. To mina na ana jiran a samu labari. To don hakan ga sai ka diba ha gani, ana cewa atammu tabyinil haqqi manudun, ma tabyinil haqqa manudun, a siffanta atammu da manudu bai siffanta, bai zama labari ne. Haka manudan hali zai zama. To don haka shi ma sai ka kaddarta mai iz, yana nufin shi kuma af'alut tafdili, af'alut tafdili. Atammu tabyini alhaqa manutan bil hikami. Atammu mubtada na ga rafa nan, atammu mudafun, tabyini mudafun ilayhi majrurun bil idafa, illa dai munasaba, an san ita harkar munasaba. Tabyini din ga shi ma wato masdari na ya amalu amal fi'ilihi ne da aka ce bayyantul haqqa, kaga tabyini al haqqa min babi idafati al masdar ila fa'ilihi, yadda fa'ili ta ainihi da in ka fi'ilin bayyantu shi azaman tu ɗin nan al haqqa. Kaga atammu tabyinil haqqa, an samu tada dan nan bakin atammu zuwa nan labari muka jira ko? To sai ba a kawo labari ba, sai aka kawo hali, sai ana ce atammu tabyini haqa hala kaunihi, shi at-tabyin din manudan bil hikami, yana wanda aka kewaye an ga cika an karata da hikimomi. To muna jiran hayyau labari, babu shi. To tare da haka ba sai ka kawo labari ba, saboda manudu din ga bai yiwa ya zan labarin mubtadan ga. Ka ce atammu tabyinil haqqa, sai ka ce manudun, shi atammu manudun din, atammu mahi cika ga manudun wanda ake wannan sun ce bai yiwa ba a siffanta shi, sai dai alhikam din ga ko kuma alhaqa din ga, gaskiyar ga dai ita an manud, gaskiyar ga da bayyana ita, alhali ita gaskiyar ga manudan ita ake, ita an ka kewaye da hikimomi, ita gaskiya ita ka siffantuwa. Don haka ganin ba sai ka kawo labari ba, sai ka kaddarta ni iz kana ko iza kana. To wanga iza kana ko iz kana shi labari, sai ka ce atammu tabyinil haqa iz kana manudan bil hikami ko iza kana manudan bil hikami. To duk waɗanda dan Maliki ya ce ba za a kawo ni ba, ba a kawo labari. Labarin da ka sha shine iz kana ko iza kana. To da ka kawo wannan labarin, zaka diba manudan din ga tashi da hali ai ya koma labarin kana. To sai ka ce jumla iz din ga da kana da manudan din ga duka ita afi mahallin rab'in khabar mutada. To sai min wa akhbaru bisnaini aw bi aksara an wahidin kahum saratun shu'ara. Wa akhbaru mubtadan nan wa yatafarrad wa yata'addad, ana samun mubtada guda amma wal khabaru yata'addad aw yatafarrad. Sai ka ce kawai zaidun qa'imun ko ka ce zaidun katibun, amma ka samu sai ka yi ta'addudi ne, ka ce zaidun sha'irun katibun qari'un, duka kawo mai. Wa akhbaru bisnaini aw bi aksara kunu qiradatan khasi'ina, khabarun na ba'da khabarin, kunu qiradatan kunu khasi'ina. Da biran na sai a ce kunu qiradatan khasi'atan subhanta, saboda fi'ilin sunan da aka kawo jam'ul muzakkar salim sharadi ne al-aqil ko warfa'a bi wawin wa bi yajru wan siba salim jam'in bi shuru'in tujtaba min alamin aw sifatil muzakkari zil aqli min ta'in wa tarkibin ari zil aqli. To amma sai an ce kunu qiradatan khasi'in, kunu qiradatan kunu khasi'ina, kaga khabarun ba'da khabarin, ku zan birai kuma ku kasance kaskantace, ba birai kaskantace, kaga khabarun. Inna rabbaka, to gashi nan dai zai yawa huwal gafurul wadudu, kaga wa huwal gafuru al wadudu zul arshil majid, in an yi rafa ga al majidu kuma fa'alun lima yurid, kaga ni labari he da guda aw bi aksara an wahidin mubtada guda amma labari da yawa, don ya danganta daga kila abin da shi mai magana zai ba da labari akai ne. Ya kawo mu mutumin ga gudana amma sifofin da ya ga sun ya haɗa mai sun yi guda, na sai ya ta jera abinai, ya ta jerawa. Kamar zancen ka hum saratun shu'ara, hum saratun shugabanni na kuma shu'ara mawaƙa na, kaga hum saratun baka ce wa shu'ara ba, in ka sa wawu za a ce a cikin su na akwai wanda saratun na akwai shu'ara ce. Shi abin da a fa'idar wannan shi a ƙarshen babin aigo wa akhbaru bisnaini aw bi aksara an wahidin kahum saratun shu'ara. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.